Ku tuna mini jiya ina muka tsaya?
Wannan za mu tashi
Fara'idul ghusl jiya mun karanta ko?
Sunan al-ghusl.
Yanzu za mu tashi sunan Nuhu. Eh?
Na'am.
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. A jiya mun karanta a cikin Lahallari ko? Eh? Sunan littafin, ai kun san sunan littafin ai. Eh? Ai kun san sunan littafin?
Na'am.
Ba kun san shi ba?
Na'am.
Ya sunan shi?
Ahdari.
A gaishe ka.
Lahallari.
Sunan littafin da za mu fara karatun ga yana gaya muku sunan littafin ga Hidayatul Muta'abbid As-Salik. Sunan littafin kenan, koya ma mai ibada wanda ya cancanci yayi bauta hanyar da zai bauta wa Allah. Hidayatul Muta'abbid As-Salik. Mun lura ko? Koya ma mai bauta hanyar bauta. Amma Lalari Al'ahdari sunan mutumin kenan, Abdurrahman, sunan shi Abdurrahman Al'ahdari, inda ya fito kenan. Mun lura ko? To, mun karanta faɗin menene abin da wanka ke wajaba a kai na janaba kashi biyu ne. Shine mani ya fita ta jin daɗin da aka saba, imma ta hanyar bacci ko kuma a falke, imma da jima'i ko da wani wannan. Sa'an nan kuma da shigan azzakari a cikin farjin mace. Sannan malam ya yi bayanin cewa wanda ya gama ni cikin rigan shi busasshe bai san lokacin da ya same shi ba, to ya wanke rigan in ya so ya koma ya maimaita sallah, ƙarshen sallan da ya yi a cikin wannan riga zai sake maimaitawa. Sannan muka faɗi farillun wanka, malam ya ce su ne niyya a lokacin da za ka fara, da kuma yi da gaggawa, da cuɗanyawa, da kuma gama jiki da ruwa. Sai sa farillu guda nawa kenan malam ya faɗi? Farillu guda nawa kenan aka faɗi? Niyya, yi da gaggawa, cuɗanyawa, gama jiki da ruwa, guda nawa?
Na'am. Biyar kenan.
La la, guda nawa? Yawwa, farillun wanka guda nawa ne? Guda fudu ne. Niyya a lokacin da za a fara, sa'an nan an fara kuma a continue, kar a fara a rage a saya a yi wani surutu a ansa telefo a reply message, sannan kuma a zo a an fara za a ci gaba da yi. Sannan kuma a gugguga a tabbatar da jirgin ko ina da fatan ya samu wani abu, ya samu ruwa. Mun lura ko? Jikin duka ko ina ya tabbatar da ruwa, su ne farillun wanka. To wasu na nuhu sunnonin wankan janaba kuwa, malam ya ce gasulul yadaini ilal qu'aini, shine mutum ya wanke hannayensa guda biyu har zuwa wuyan hannu daga nan ga kamar dai inda ake fara wanke sunnan alwala. Kal wudu'i, malam ya ce daidai kamar alwala. Wal madmadatu, da kuma kurkuren baki. Ai yanzu dai mun san inda ake kurkure baki ko ba ana dandana ruwan kan halshi ba ne, ana sa ruwa ne cikin baki a shek sa'an nan a zuba, shine kurkure baki. Wal istinshaku, da kuma shaka ruwa. Mun san inda ake shaka ruwa kuma ko ba ana sa ruwa ne ya sa ruwa a taba hanci ko fatan hanci ba, ana sa ruwan ne cikin hannunka ka ja ruwan ya shiga, sa'an nan kuma ka face. Wal istinsar shine facewa, ruwan da ka jan kakka bar ya saura, ka face shi ya shigo ya kuma komo. Malam ya ce wa gaslu simahil uzunaini, da kuma wanke fatan nan dan ƙaramin nan da ke cikin ramin kunni. Shi wannan da ke cikin ramin kunnin nan dan kankanin nan, wanda ke cikin nan, shi ma a yi ƙoƙari a sa hannu da ruwa, ruwan ya je ya taba shi a mummusa shi a cikin wanka. Malam sunna ne ka taba shi, shi ka tabo shi. Wahiyar walabu wahiyar sukbatu ad-dakhilatu fi ra'si. To simayil huzni shine malam ya fassara da kanshi, shine dan kankanin fatan nan wanda ke shiga cikin kai na wanda ke cikin ramin kunnin nan, to shi ma sunna ne ka sa ruwa ka tabbatar da ka goge shi. Malam ya ce wa amma safahatul uzni, amma fatan kunni wanda ke waje na wannan, shi wanga fatan gada kanshi, ba kankanin cikin ba, shi kankanin cikin ka tabbatar da ka wanke shi, wanda ke shiga cikin kai nan shi sunna ne. Amma shi wanga fatan ga wanda kuke gani na kunni nan ga, shi malam ya ce wannan fa yajibu gaslu zahiriha wa batiniha, wanke cikin shi, wanke bayan shi da ciki ya zama wajibi. A lokacin da zaka wanke kayin nan, Shi fatan kunnin ga, dole ka ne ka wanke inside ga duka, kuma ka wanke bayan nan kuma duka. Shi wanke wurin wajibi ne, amma dan kankanin da ke cikin kunni, shi wannan da ke shiga cikin kayin nan, shi ne wanke shi ya zama sunna. Kun gane difference? Eh, Allah madauki sarki shine masani. Shi yasa lokacin wanke kai ne, wanke kunnin ga wajibi ne. Magana yayi wadiya. Eh, amma kar ka ce wai an ce sunna ne, shi yasa sai ka yi hakan ganga ka rabu da kunne, ko da baka taba kunnin ba. A an baka taba kunni ba, wanka bai yi ba. Domin a wurin wanke kai nan, kai aka ce ka wanke, sabanin wanka da na alwala. Shafa kai na alwala shi ma an ce kai ne. Kuna ji da kyau? Eh, shafa kan alwala an ce me? An ce kai. Amma sunnan manzo Allah ya nuna mana kan da ake nufi shine daga farkon gashin nan zuwa keya. Mun lura? Amma wanke kai na wanka shine kan duka daga wuya. Kamar an ba mutum wuka ka ce balle kanka, eh, daga ina zai balle? To duk abin da sunan shi kai baki ɗaya, sai ka tabbatar da ka goge shi da ruwa. Magana yayi wadiya kamar bai zuwa ko yana zuwa? Speaker na zuwa? To Allah shine masani. To fa yajibu gaslu zahiriha, wanke fatan kunnin nan bayan nan wajibi ne, wa batiniha, da kuma wanke cikinta kuma wajibi ne. Shi kunne larabci, Hausa, larabci mace ne, Hausa kuma namiji ne, shi yasa nake shan wahala. An ce zahiri ha bayanta ita kunni, kana ji da kyau, wa batini ha da kuma cikinta. Amma shi malikin zai faɗi kunne bayan shi da kun da cikin shi, haka zai ce, ko ba haka ba? Saboda shi ne malam Bahaushe. Wa fada'iluhu, mustahabban wanka kuwa, albidayatu bi gasilin najasati, in za ka fara wanka sai ka fara wanke najasa, summa zakari, sa'an nan ka wanke azzakarinka, fayyanwi indahu, a lokacin kuma mutum zai yi niyya, summa a'da'ul wudu, sa'an nan ya kai kuma zuwa ga gabobin nan na alwala marratan, amma kowane gaban alwala su ɗaya, summa ahala jasadihi, sa'an nan zai fara daga saman jikin shi zuwa kasa. Ka lura, bayan ka wanke kai nan daga bisa nan za ka fara wankewa ka je kasa, wannan mustahabbi ne. Wata silisu gasilin ra'asi, da maimaita wanke kai su uku, shi ma mustahabbi ne. Bi ma'ana da ka zuba ruwa kanka ka goggoga su guda, ka tabbatar da ko ina ya taba ruwa da yayi, amma ka sake repeat, ka repeat har three times nan, wani abu ne? Mustahabbi ne, saboda dai a kara samun tabbas cewa babu wani wuri da ya saura wanda ba a wanke ba. Magana yayi wariya, shine ma'anan taslis, sabantawa su uku na wanke arra'asi shine kai. Wa taqdimu shakkil jasadihi ayman, da kuma gabatar da mai wanka a gefen jikin shi na dama. Yadda mai wanka zai wanka a lokacin da ya gama wanke kai, sai ya fara gabatar da gefen shi na dama, wata sannan ya wanke wani abu, sannan ya wanke hagu. A fara daman nan wani abu ne? Mustahabbi ne. Sannan wata kalilul ma'i alal ada, da kanancin ruwa kuma akan gabobin jikin duka lokacin da za a wanke. Kun lura? Kai za ka yi wankan janaba sai ka cika bokati. Na gaya mana manzo Allah da kofu guda, kofu uku, ya ɗebi ruwa kofu uku da shi yake wanka baki ɗaya. Me kace? Eh, yana daga cikin sababin da Malikawa suka ce addalku yana daga cikin mai farillo, saboda ruwa kofu guda, kofu guda uku za ka yi wanka jiki, in dai ba guggugawa jikinka zai yi da hannunka ba, ka san dai wani wuri bai samu, ko ba haka nan ba? Kun lura da maganar da kyau? Malam Shafi, kana lura da inda hujja yake fitowa? Ruwa kofi uku kawai za ka yi wanka janaba, jikinka da kanka da kafanka da komi. Ka san dai in ba kana sawa ne hannunka ka goggoga ko ina ba, don dai za ka zuba ruwa jikinka ne, ka san wani wuri bai samu. Eh, to lura da cewa manzon Allah yana yi da kofi huɗu kawai, 3 cups ko 4 cups kawai, ya yi wanka da shi ko har ya ishe shi, ya nuna cewa yana yi wani abu ne, yana goggogawa ne. Saboda shi goggogawa a jikinsu sai zama wani abu a malikanci. Kun gane dalilin shi ko?
To ana son ƙarancin ruwa, ba kakka buɗe ruwa ka bata shi su a yi ta zuba, ka takaita dan buta. Ko da ka yi wankan ka, kana so ka yi wankan ka na soso da sabulu, ka dan doko dan ƙaramin buta ka yi wanka don ka samu sunna kuma na Annabi Muhammadu. Magana yayi wadiya ko? To, wata qalilul ma'i alal ada. Malam ya ce wa mallasiyar lum'ata, wanda ya manta da wata lum'a. Na gaya muku me ake ce ma lum'a, shine jikin gaban da ya kamata ka wanke sai ka bar wani wuri mai faɗi da ya kai 1 or 2 euro, wannan fili ruwa bai taba ba, to sunan shi lum'a. Au udwan, ko me shi ya manta wani gaba a cikin gabobin shi bai wanke ba, min gusulihi, a lokacin da ya yi wanka, badara ila gasalihi, da ya ga wurin ko ya tuna, ai lokacin da na yi wannan wanka na kare, ai ban wanke hannuna ba, to yayi gaggawa ya je ya wanke, hina tazakkurihi, a lokacin da ya tuna. Walau ba da shari, malam ce ko da bayan wata guda ne ya tuna, yayi maza ya je wanke wurin. Wa a'ada ma salla, sannan duk sallolin da yayi sai ya mai ya raraba su dukkan baki ɗaya, saboda ya bar lum'a da ya kamata ya wanke a cikin wanka bai wanke ba. Wa a'ada ma salla qablahu, sallolin da yayi kamin nan ya tuna ya wanke nan, ya je ya yi su duka. Amma wa in akharahu ba da zikirhi, yayin da ya tuna cewa a rannan fa cikin wankan ai ban wanke tafin kafa na ba. Kuna ji, masu wanka ba su wanke tafin kafa suna ta masu yin nan. Ai nan da na yi wanka ban wanke tafin kafa na ba. To da ka tuna yanzu ga shi ka je ka wanke tafin kafanka. Salloli guda nawa kai? Biyar shekarama, na one week shekarama, na one month shekarama, in ji malam, ba in ji ni ba. Amma da ka tuna ai baka wanke tafin kafanka ba, sai kuma ka saura zamne kai zaman ka, to wankan baki ɗaya ta lalace, in ka je shi ka sake shi duka. Kun gane difference? Lokacin da ka tuna immediately sai ka je ka wanke wurin. Eh, in ka yi wata sallah kamin nan sai ka sake sallah, in baka yi wata sallah ba wankan ka yayi. Amma da ka tuna sai ka saura zamne har ya ja lokaci, to wankan baki dai ta bata, sai ka sake sallah a fresh. Malam ya ce wa in akharahu ba da zikirihi, idan yayi jinkiri bayan ya tuna, batalat gusuluhu, gusuluhu wankan shi batalat ta lalace. Fa in kana fi ahdahil wudu'i, idan kuma ya zamana inda bai wanke ba lokacin wankan nan yana daga cikin gabobin alwala ne, wa sadafa gusulul wudu'i, sai ya dace a lokacin alwala ya wanke wurin, a jisa a hutu, wannan ya isa mishi. Me ake nufi? Wanke nan yana daga cikin mai dama gabobin alwala. Muna ji da kyau? A lokacin da zai alwallan nan kuma ya wanke, da ya zo wanka ne bai wanke ba. Kuna ji da kyau? To tun da cikin alwallan ya wanke, to wannan ya isa, ba shi ya koma ya sake ba. Amma ya zama da gaban da ka bar lumu'an nan ba shi cikin gabobin alwala, kafadanka ne ka bar lumu'a kai. Kana ji da kyau? Shi ko ba shi cikin gabobin alwala, to da ka tuna sai ka yi me? Sai ka je ka wanke. Magana ya yi waniya. Inda lum'a yake bayan ka ne, in dai ka tabbatar da akwai lum'a sai ka wanke wurin da baka wanke ba. In ya zama da cikin gabobin alwala ya dace cikin alwala ka wanke ya isa, ba sai ka maimaita ba, sai ka sake ba. Amma in ba gaban alwala ba ne, to sai ka je ka wanke shi immediately ka tuna lokacin da ka tuna. In ya so in ka yi wani sallah kamin nan ka zo ka sake, ko da sallan wata guda ne kuwa, in ji malam. Wannan shine inda za mu ajiye a yau. Nan gaba kuma za mu shiga fasilun la yahillu lil junubi dukhulul masjidi, shiga masallaci baya halitta ga mai janaba. To shine maganar da za mu tashi kai. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran kaseera. To
Malam.
malam, mun saya Amerikawa yanzu na jin mu ajila lari kenan, za mu ansa tambayoyi, muna da ayan sun mintoci har mu amsa. Kamin ku gama shirin ku call, ina jin naku. Bismillah.
Malam, ruwan nan in cikin baketi ne ya dace ka sa hannunka ciki?
To mutum ne zai yi wankan janaba ya dibo ruwa da bokati, ya dace ya sa hannun shi ciki? Farko kamin ka sa hannunka sai ka karkata, ka wanke hannun duka, ka tabbatar da babu komai na kazanta a jikin hannunka, to sannan daga baya ba laifi ka sa hannunka. Mun lura ko? Duk wani abin wanka da yake budadde, ko da kwanko ne na alwala, ko buta ma ne, ko bokati ne, ko da menene, in dai open ne, To da ka zo ka ajiye, sai ka karkata shi, ka wanke hannunka sosai, ka tabbatar da ka wanke hannun. In ma da sabulu ne, in gogawa za ka yi kasa, duk wani abin da ka san na najasa ne ya taba hannunka ka fitar. In ka kare, to sannan da lokacin za ka iya sa hannunka. Magana ya wadiya, amma ba a tumbula hannun cikin ruwan gaba ɗaya. Watakila jiya mani na hannunka ko mazi ko menene, ka zo za ka yi wanka kuma yana cikin hannunka, kuma ka sa shi cikin ruwa, ka sa ma ruwan dauda. Wannan kuma mun ce mani najasa ne, ban so koma cikin magana. Akwai iskali mai zafi ƙwarai, akwai jayayya sosai. In ka duba sharhin da Shehu Shankiti cikin Adwa'ul Bayan, a cikin Suratul Nahl, ƙarƙashin wannan ayan maganar nonon da na gaya muku, ya yi magana wurin nan magana mai zafi. A Shehu Sa'id Alkumali shi kuma da ya je sharhinsa na Muwatta Malik, da ya je wurin nan shi ma ya yi maganganu masu zafi. Sheikh Muhammad al-Mukhtar a Shankiti, baban ne mai Adwa'ul Bayan. Aha, shi uban shi ke da Adwa'ul Bayan, shi ya rasu. Akwai dansa, shi ma babban masani ne. Su duka mutanen Mauritania ne, amma ƙarshe Saudi Arabia baban ya kare. Wani shekara da ya tafi wurin, suka yi munakasha da malumansu akan kadiyan abawai Nabi sallallahu alaihi wasallam, makoman iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya yi muhadara cikin masallacin Harami, ya yi wannan maganganu, suka je suka ajiye shi, suka tara mishi malamai, ya yi dogon munakasha da su sosai, suka kare ne suka sallama cewa iyayen manzon Allah alu fataratin ne, ba yan wuta ba ne. Daga nan ga kuma ne suka fahimci fahimta wurin shi, fahimta mai ƙarfi. To shine hukumar Saudi Arabia, malaman suka ce mutumin ga bai kamata bari ya koma ba, ya kamata ya saura garin ga. Suka ajiye shi ya karantar Jami'atul Islamiyya Madina, kuma ya zama mai ba da muhadara a cikin masallaci. A wurin ya rubuta tafsirin shi Adwa'ul Bayan. Yana da littattafai, mutumin Mauritania ne, Allah ya bashi kai mai girma. To akwai dan shi kuma da ya sharhin Umdatul Ahkam da kuma sharhin Bulugul Maram. A cikin sharhin shi na Bulugul Maram shi ma ya tattauna maganganu ƙwarai game da mani najasa ne ko ba najasa ba ne, tare da cewa mazhabin shi malikanci ne, amma dai yana rajja a cewa ba najasa ba ne. Amma a Shehu Kumbali cikin Sa'id, Shehu Sa'id Kumbali cikin sharhin shi na Muwatta Malik, shi kuma ya tabbatar da mani najasa ne da hujjoji masu ƙarfi. Na dai gaya muku ra'ayina da ai da najasa ne, daga baya ba najasa ba ne, daga baya kuma najasa ne, yanzu kuma ina jan baya kadan. Har dai mu je mu hada da bango. Yadda abin yake kenan. Duk abin da kake ta ba ka sani, ka je kai karo da wani abu sai ka ga kama shi kana da sauƙi. Allah da ya ji tausayi. To bismillah. Next one.
Malam, kayan da ka wanka kaya kana tare da janaba, wannan kaya yi sallah ko dai?
Ban gane ka wanke kaya kana tare da janaba ba.
Kamar
Akwai janaba jikinka, amma sai ka wanke riganka ko wandonka ko pantinka.
Eh. Eh.
A ba komai, ya yi shi ka wanke, inda kayan abin da ke jikin rigan ya fita, magana ya kare. Kai ke da janaban ba rigan ba. Mun lura ko? Allah shi ne masani. Ina ji, Amerikawa na ba ku chance. Hello? Allahumma amin. To, ina jin ku. Na'am. Eh. To, mutum ne ya zo zai wanka, sai dan ruwan sabulu kaɗan ya shiga cikin ruwan. Eh, abin lura shine shi sabulu najasa ne? Sabulu ba najasa ba ne. To, amma idan sabulun da ya shiga cikin ruwan ya sake ma ruwan kwala? Idan sabulun da ya shiga cikin ruwan ya sake ma ruwan kwala, a lokacin nan sai abin ya zama ruwan bai wanka kuma. In ya sake ma ruwan test, sai ya zama bai wanka kuma. In ya sake ma ruwan wari, sai ya zama bai wanka kuma. Amma sabulun da ya shiga cikin ruwan, ko da hannunka ka sa ma kai haka, baka ganin asarin shi kuma. Kuna ji da kyau, baka ganin kwala ya sake. In ka test, in ka sa ruwan hancinka, baka jin ya sake. Sa'an nan kuma kwalan shi bai sake ba, testin shi da halshi bai sake ba, kamshin shi kuma bai sake ba, ba laifi, ya ci gaba ya wanka da shi. Mun lura ko? Saboda hadisin kuliya ta yi nan gaba za mu zo mu yi magana bisa kan wannan hadisi.
Idan najasa kaɗan ya zuba cikin ruwa da yawa, dan najasa kankani ya zuba cikin ruwa kamar ankwara guda, to al'ibratu shine allura ya sake kwalan abin. Ka san yanzu haka idan ruwa kamar dan ƙaramin bokati haka, sai yaro ya fusari ciki, inda ya tashi da safe fusarin yalo da ka gani ka ga sakiya, ka lura ko abin ya bata magana ya badiya. Sa'an nan idan ruwan na da yawa kamar an kwara guda, ba za ka ga asalin shi ba, ko za ka gani? Ba za ka gani ba. To matukan abin da ya shiga ruwan bai sake kwalan ruwan ba, kuma asalin abin da kansa ba na jasa ba ne. Muna ji da kyau. To za a ci gaba a yi wanka da shi, babu laifi. Allah shi ne masani. Je gaba. Amin. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Mutum ne ke sallah, limamin na dadewa cikin sujada ƙwarai, sai sa an yi sujada da ya dan wani ji motsi, sai yana ta liman ya taso, sai ya taso, sai ga a ai liman bai tashi ba, sai ya koma, babu komi a kansa, sallarsa ya yi, babu kabli babu baki, tunda yana bin liman ne. Sallarsa ta yi, babu laifi a kansa, tashi shi da komawan shi bai zama karin komai a cikin sallar shi ba. Ka lura ko? Sallar shi ya yi daidai wa daida, babu wani mushkila game da sallar, sai dai ta lura kawai kai riga liman tashi kullum. Su kuma limamai masu dadewa cikin sujada, idan za ku yi sallah ku kare ku daɗe, in za ku yi da jama'a ku sassauta. Wannan shine koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani limami cikin sahabbai yana ma sahabbai sallah, in ya je sai ta jan su, ya ja su, ya ja su, in ya yi rukuyi ya daɗe, in ya yi sujada ya daɗe. Abin da ya ishe su suka yi kara wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, afattanun anta, yanzu wai kai fitinanne ne saboda Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amma qauman falyukhaffif, wanda ya shugabanci mutane zai musu sallah ya sassauta. Faminhumul marid, daga cikinsu akwai mara lafiya, akwai wanda ke da hanzari, akwai wanda ke da buƙata, wa zawil haja, yana nema ka da sallah ya wuce. Ka zo ka ja, ka ja, ka ja, ka ja, ka ja, saboda me? In kai sallah kai kadai ka ja inda kake so ka je ka saya, amma in kai sallah da mutane don Allah ka sassauta. Saboda haka ya ishi mutum idan ya yi tasbihi guda uku cikakke masu kyau, sa'an nan ya yi addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Kowane limami ne wanga ya ishe ka, kai maka dago, kowa ma ne ya yi tasbihin shi. Amma mutum ya yi wannan ya kare sauran buƙatar shi na duniya duka, kuma yana son ya faɗi cikin sallah, kuma lokacin yana jan jama'a a sujada wurin addu'a ne babu shakka. To amma lokacin da mutane ke bin ka sallah shi ka sassauta. Mun lura ko? In kana son ka yi addu'an ka cikin sujada, ka yi abin ka cikin sallan ka na dare, ka yi abin ka cikin nafila, lokacin nan baka da limit. Allah shine masani. Na'am. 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 Mm. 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 A da gangan ya sani ko a mantuwa? To, ya yi kyau. Magana bisa kan goge baki da brush da azumi. Sunna ne a ci a sawaki ko da azumi na bakin mutum.
Babu laifi. Shi yasa duk wani abin da zai zama abin wanke baki ne, shi ma yana halatta a yi amfani da shi. Lakin sa magani akan brush, maganin nan mai yaji, wannan kan muna cewa a'a. Amma da mutum zai doki brush shi ne kawai ya sa ruwa ciki, ya use brush ya wanke bakin shi maimakon itace, babu laifi. Da mutum zai doki ya use wani magani wanda maganin bai da yaji a baki, in ya goggoge bakin shi da ya kurkure, testing duka ya wuce, baka jin komi kuma, babu laifi. Amma mutum ya doki wani abin da ke kama da Pepsodent masu yaji da ƙarfi, wanda ko da ka wanke bakin ka kare ya doke ka wayansu lokaci mai tsawo kana jin testing su a baki, wannan kan bai kamata ba, bai dace ba, kuma a da gangan bai kamata a yi ba. In an yi bisa kan mantuwa ba laifi. Ko da yake ba mu ce ma wanda ya yi haka azumin shi ya bata, domin wannan yaji da ake sawa a cikin magani da masu cewa babu laifi kai ka yusun shi, ina mamakin su ƙwarai. In ka tambaye su kai ka sha axe kana da azumi, shi su ce a'a. Ko eh in ka yi azumi kai ka sha axe, wanda ya sa Pepsodent mai yajin nan bakin shi da shi da wanda ya sa axe bakin shi, mai difference su? Kuma da yansa mai difference su? Eh, sai sa ka gani use brush kawai da ruwa ba laifi ba ne, amfani da asawaki ba laifi ba ne, amfani da maganin da bai da yaji, bai da taste, after ka kurkure bakinka baka jin komin shi a harshenka, ba laifi ba ne. Amma wanda ke da yaji zai saura bakinka ya doke ka wani lokaci, wannan shine abin da muke hanawa. Allah shine masani, wallahu alam. Yau wasannu. Tambaya guda biyu. Na'am. Ko mai mugun kai. Na'am. Eh. Na'am. To. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Astagfirullah. To ya yi kyau. Mutane na da aiki sosai sosai. Su bar su yi ta tambaya cikin abin da muke magana, kamar tambayar farko yana da kyau. Duniya kamin ka zo, Allah madaukin sarki ya kaddara maka abin da za ka zo ka yi tun ciki, an zana mai daɗin kai ko mai mugun kai. To me shi ya zo duniya, Allah na iya sake mai mugun kai ya zama mai daɗin kai ko bai iyawa? Mun lura da kyau? A ƙarƙashin yam'ullahu ma ya sha wa yusbit wa indahu ummul kitab. A cikin suratul ra'adi Allah ya ce yana goge abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama. Ainihin original littafin asalin ilimin na gun shi Allah, wannan kan ba a sakewa. Malamai sun ce Allah madaukakin sarki da ya yi nufin ya halicci duniya, da ya halicci kalam, sai ya halicci allo wanda ake ce da shi Lawil Mahfuz, sai ya ba kalam umarni ya rubuta ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun. Kalam ya rubuta duk abin da ya faru kamin mu zo, da abin da zai faru nan gaba bayan mu, da abin da ke faruwa yanzu, ga dukkan gaina rubuce cikin Lawil Mahfuz. Wannan littafi Lawil Mahfuz shi ne mala'iku ke iya hange a ciki, a ciki suke gane ajalin mutum, arzikin mai shi, wala shi, menene shi, duka wa'inda Allah ya musu itilahi suna gani. To amma akwai wani littafi daga Allah, sunan shi diwanin Allah, wannan shine ilimin Allah din, wannan kan mala'iku ba sa ganin shi. Sai sa yana yiwuwa su karanta cikin Lawil Mahfuz wani shakiyun ne, In sun je sawwara shi cikin ciki a zana mishi shakiyun, amma ya zama da cikin diwanin Allah already sa'idu ne. In ya kai wani lokaci sai su zo su ga Allah ya goge wurin ya mai da shi sa'idu. Me yasa? Sai su ce Allah ya ce saboda sababi kaza, wanda rana kakan shi ta yi biyayya, ko uban shi ya yi biyayya, ko wani abin shi kaza ya yi addu'a, ko wani abu kaza da sababi ne. Wani abin sababi yakan faru, Allah ya ga dama ya fidda mutum cikin masu mugun kai ya sa su cikin masu daɗin kai. Nuna cewa haka yana yiwuwa, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin addu'an da yake roƙon Allah: Allah, kai ka rubuta ma mutane daɗin kai da mugun kai, Ubangiji ka san abin da ka rubuta mini, in ka san ka rubuta ni cikin masu mugun kai, Allah ka sake ka sa ni cikin masu daɗin kai, don wannan ba su gagare ka ba. Sai ya zama da yana yiwuwa Allah ya sake, inda bai yiwuwa da Allah da sai na Umar bai mai ba. Mun lura ko? To saboda shi Allah na iya sakewa ya rubuta ma mutum daga mugun kai zuwa daɗin kai a cikin ganin daman shi. Wannan kenan. Tambaya na biyu, barayi suna da leader, in za su operation su da leader suna agree. Agreement da suke yi shine in sun je in sun samo abin ga yadda za su raba shi. Amma bayan an je an samo an zo, da yake shine leader, shi ke da kaya, shi ke da ƙarfi wurin rabawan, kuma shi ya zambace su. To yanzu an je lahira, wannan zamba da ya zambace su, wallahi subhanallahi. Ka san kaman mutane suna da tunani. Yanzu wannan mai tambayan nan, barin tambaye ku, barawon ne shi ko da wani da lidansu? Watakila barawo ne, amma lidansu na cutar shi in an yi sata. Sai za yana so ya gane in an je lahira wannan cutar da lidan ya cuce shi nan ya karɓi abin shi. Astagfirullah lazim. Ai Allah, to Allah ne ji tausayin mu. Al'umma Annabi Muhammad, ku sani sata yana daga cikin sharri, yana daga cikin manya-manyan zunubi, yana daga cikin abin da Ubangiji ya sa haddi a kai, wanda idan mutum ya yi shi, Allah ya ba da dama a fidda wani gaba mai muhimmanci a rayuwar shi a hannun shi, shine a ɗauke maka hannu baki ɗaya, wanda daga rannan bayan an cire hannunka alwala ma ka problem ne, wanka ma problem ne, abubuwa irin wayannan duka za su zama maka problem a rayuwa. Amma duk da haka shari'a ya ba da dama a fidda hannun nan saboda mugun wannan aiki. Sa'an nan ka sani duk abin da ka saci na wani, wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk abin da ka saci na wani, ranar tashin kiyama zaka zo da shi gaban Allah ranar tashin kiyama. Na rantse muku da Allah, kun ga na rantse muku da Allah, in ka sata rakumin wani, wallahi so nawa kenan, wallahi wallahi kiyama ka aza rakumi ka zo filin nan. In ka sata shanun wani, sai ka aza ka zo da su. In kuwa barawon shanu ne kai aikin ka ne sata shanu, to da sai ka aza duk shanun da ka sata, sai ka aza su ka kawo su. Sai sa kai baka tunani abin da zaka aza, kana batun abin da aka ƙwace hannunka bayan ka sato. Sannan mutanen da ke fita armed robbers, armed robbers ake cewa ko armed robbers ko su kasan faɗin Najeriya ya bar ba mu ya faɗi da kyau ba, ku ne armed robbers masu fita da makami su je su tare mutum su mai sata. Su ba hannunsu ake kayan yankawa ba, su ba yanka hannunsu. Inna ma jaza'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Allah ya ce an yukattalu, ba Allah bai ce an yuktalu ba, bai ce a kashe su ba, a kakkashe su da sanani wurin kisa, a musu mugun kisa kenan. An yukattalu, a kakkashe su, au yusallabu, ko a rataya su, a crucify su, a kashe su, a rataya, kowa duniya ya yi ta gani su har su rube ana kallon su.
Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kawo su a yanka hannu guda, a yanka kafa guda, in ya so a daure su jikin itace. Aw yunfaw min al-ardi, ko ma a bari ma su bace ma sam, a kama su a kai su prison a kulle su sai ƙarshe na ƙarshe. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kaskancin walakanci da za musu duniya kenan, wa lahum fil akhirati azabun azim. In sun gamu da Allah, azaba mai matukan tsanani ya tabbata gare su. Amma mutum kai kana batun kun je kun sato wani, kai abin da ka saton kai baka damu da kayan wani ka ɗauko ba, batun lidan ku da ya cuce ka kake yi ko ka samu kayan ka lahira. Abin da ka samu shi me zaka bashi wurin wanda ka karbo? Al'umma Annabi Muhammadu, addini mu ba addinin wasa ba ne. In barawo ne ke wannan tambaya, ya san hukuncin barawo addini ba ƙaramin magana ba ne. Ya san sata a musulunci ba ƙaramin aiki ba ne. Ya san mugun aiki ne, yana daga cikin akbarul kaba'ir. Ka sani wani na nan in kai mishi sata ka gama halaka shi har abada. Wani na nan saboda wannan ka kashe shi, wani na nan ka kashe aure, wani na nan ya kasa duban iyalin shi, wani na nan, wani na nan, wani na nan. Ire-iren abin da sata ya yi ma al'umma illa ba su da iyaka. Saboda haka mai wannan aiki, nasiha na gare shi ya tuba ga Allah. Duk mutumin da ya san ya taba zuwa ya mishi barna, ya nemi mai shi ya yafe mishi tun yana da rai. In ba haka ba ya gamu da Allah akwai ukuba mai tsanani. Wannan shine magana. Amma abin da lidan su ya ƙwace an bashi, wannan shi mun gamu lahira. Allah ya ji tausayin mu. Ni magana na ba kan abin da lidan ya zambace shi ba, batun abin da ya sato shine magana, kai shari'a ke magana. Amma don ka sato ma maka sata she me? Ai wannan ma ya fi, ya sa gobe ma baka zuwa ka sata.
Ai shi ya haza nashi, mai gida kuma ya haza nashi, shi ma kawo nashi.
Ya yi kyau. Na'am, ina jin ku.
Shehu ya
Allahumma amin. Jazakumullahu khairan. Na'am. Insha Allah. Allah ya saka muku da alheri. Insha Allah, mutanen mu da ke Amerika masu wannan hidima, Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji.